العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu na Annabi Jarjisu alaihi salam. Mun kwana inda Annabi Jarjisu Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da shi daga cikin wannan rijiya bayan Sarki Zadanahu ya kashe Annabi Jarjisu, ya raba shi gida biyu, ya jefa a cikin rijiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙadarta tashin Annabi Jarjisu. Annabi Jarjisu ya fito, Sarki Zadanahu sun riƙi idi saboda wato munna da farin ciki, suna shagulgula na wato kashe Annabi Jarjisu. Suna cikin wannan hali na wannan ainihin wato munna, kawai sai suka ga Annabi Jarjisu ya fuskanto zuwa gare su. Sai sarki yake cewa, "A wancan kamar Jarjisu." Ai suka ce, "La ka annahuhu, ai wannan kamar Jarjisu." Ashe kuma Jarjisu ne. Sai sarki ya ce, "Kai, anya ku wannan Jarjisu ne? Ba kwa ganin ba shi da haiba irin ta Jarjisu, ba shi da kwarjini irin na Jarjisu, kuma ba na jiyo ƙanshin jikinsa kamar yadda nake jiyo ƙanshin jikin Jarjisu a da." Aikon Annabi Jarjisu yana ƙarasowa, sai sarki ya tabbatar wannan Annabi Jarjisu ne. Sai sarki ya ce, "Ya kai Zadanahu, wa ya tashe ka daga kisan da muka yi ma?" Sai Annabi Jarjisu ya ce, "Ubangiji na shi ne ƙudurarsa ta tashe ni, ta bani iko in dawo zuwa gare ku, in kiran ku zuwa ga Allah, ku kaɗaita Allah, ku girmama Allah, ku bi Allah, ku bauta Allah, ku yadda ni annabin Allah ne, Allah ne ya aiko ni." Sai shashinsu suka juya suna magana da shashi, suna, "Kai, anya wannan ba sihiri bane ba, anya wannan ba sihiri bane ba." Dama ƙa'ida haka kafirai suke cewa da annabawa. Shugaban annabawa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, shi ma haka kafiran Makka suka dinga cewa in yi musu mu'ujiza sai su ce sihiri ne. Suka ce a kira musu wata, Annabi ya kira wata, suka ce haza sihirin mustamir. Suka ce a kirawo bishiya, Annabi ya kira bishiya. Suka ce a kira dutse, Annabi ya kira dutse. Kai, mu'ujiza iri-iri, kala-kala, daban-daban. Mushrikan Maka sun nema Annabi ya musu, amma idan Annabi ya musu sai su ce me? Ai wannan sihiri ne, wasu ce rufa'ida ne, wasu ce tsafi ne, wasu ce aljana ce. To ƙariya suke. Shi yasa mai ishiriniya ya ce mana, fada a ƙaulu kuffarin Asabatuhu jinnatun. Kai, ku bar wannan maganar ta kafirai da suke cewa aljana ce ta shafi Annabi alaihi salatu wassalam. Fama huwa illa min jahannama junnatun. Yace a'a, sai dai cewa shi Annabi alaihi salatu wassalam ai junnatun, wata garkuwa ne, min jahannama, daga wuta, alaihi salatu wassalam. Don haka ba aljana ba ce, ba sha'iri ba ne, ba ainihin mai sihiri ba ne, ba mai asiri ba ne, ba mai rufa'ida ba ne ba. Wannan duk Alƙur'ani ya ƙaryata maganar da kafiran Maka suke akan cewar ga irin abubuwan da Annabi yake yi. A'a, wannan mu'ujiza ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaga ya bawa annabawansa. To har yanzu ana samun irin wannan. To wanda ta sa Annabi Jarjisu sai yake gaya musu cewa wannan ƙudurar ta Allah ita ce ta tashe ni. Wanda ta sa suke tunanin sihiri ne. Sai suka mutanen anna Sarki Zadanau suka ce, ya mai mulki, haƙiƙa Jarjisu fa wato sihiri yake da. Don haka kai ma ka aika garuruwa a kirawo ma masu sihiri, a zo a yi sihiri don a ƙaryata Jarjisu. Wannan ta sa Sarki Zadanahu ya aika aka kira masu sihiri, sai da aka tattaro su na garuruwa daban-daban suka zo. Sai Sarki Zadanahu ya ce, wane ne mafi girma da ƙwarewa da iya sihiri? Aka ce wane ne shugabanmu baki ɗaya. Sai Sarki Zadanahu ya ce, kai ne mafi maƙura a iya sihiri? Ya ce ƙwarai. Sai Sarki Zadanahu ya ce, to nuna min mafi ƙololuwar wato sihirinka don na gani. Sai wannan mai sihiri ya ce, a je a samo min ɗan maraƙin sa guda ɗaya, a zo min da shi. Aka je aka samo masa ɗan maraƙin sa, aka kawo masa. Da ya kama kunnen san, ai kawai sai ya busa, yana busa sai wannan kunnen sai ya tsage gida biyu. Da ya tsage gida biyu, sai wannan mai sihiri ya kama tsage ɗaya sai ya busa. Da ya busa sai ga wani ɗan maraƙin san shi ma ya tashi ya fita. Sai Sarki Zadanahu ya gani. Sai wannan mai sihiri ya ce, a samo mun wato iri na shuka. Aka samo masa iri. A take a nan ya shuka da wannan irin. A take a nan shukar ta fito, ta yi ganye, ta yi ‘ya'ya. Ya sassaɓe ta, ya sare ta, ya girbe ta, ya tashe ta, ya sassake ta, ya fitar da gari, ya fitar da dusa. A nan take a cikin awa ɗaya ya yi gurasa a gaban Sarki Zadanahu. Ga mutanen sarki ana kewaye da ga Annabi Jarjisu a gabansa. Shi yasa wato ai kamar Annabi Musa ɗan Imrana, lokacin da Allah ya turo shi zuwa ga Fir'auna, Allah ya ce, na baka ayoyi, je ka zuwa ga Fir'auna. Da Annabi Musa ya zo ya faɗi gaba, ya zo ya tsaya gaban Fir'auna, Annabi Musa, Fir'auna yana tare da mutanensa, ya ce, ni manzo ne, Ubangiji ne ya aiko ni in kiranka zuwa ga Allah. A taƙaice dai in datse, Fir'auna ya ce, to ta aya, wata hujja, wata dalili kake da? Annabi Musa da ya ɗauki hannunsa wannan na dama ya sa a hammatarsa ta hagu, da Annabi Musa ya zaro, ai kawai sai ga wato haske ɗau ya cika ko'ina. Annabi Musa da ya jefar da sandarsa, ai kawai sai ta juya, kawai sai ta zama maciji. Tana zama, sai mutanen Fir'auna suka ce, la, wannan ai sihiri ne. Ya mai Fir'auna, ai kai ma kana da masu sihiri, ka tattaro su a zo a yi gwagwarmaya, a yi muƙabala tsakanin Annabi Musa da masu sihirinka. Aiko aka tattaro su, suka zo suka tsaya, ga Annabi Musa, ga Annabi Haruna, ga Fir'auna, ga jama'ar Fir'auna. Sai aka ce, to waye zai fara ainihin nuna nasa? Annabi Musa ya ce, ni ba sihiri ba ne, mu'ujiza ce daga Allah ya bani. Waye zai fara?
Annabi Musa ya ce ku fara. Ai wannan da ya zo ya daki sanda, ya girgiza ta, yana jefar da ita, kawai sai ta zama macijiya. Da ya kaɗa igiya, ya yi ‘yan dabarinsa, yana jefar da ita, sai ta zama macijiya. Haka suka dinga jefarwa. Annabi Musa kawai sai zuciyarsa sai ta ɗan so ta karye, sai ga Jibrilu. Allah ya ce, a ya Musa, la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne fa a saman su, kai annabin Allah ne, Allah ne ya aiko ka, abin da ya baka gaskiya ne, su kuma ƙarya suke. Aiko Annabi Musa yana jefar da sandarsa, me ya faru? Ai wannan sanda sai ta juye, sai ta zama mucijiya, sai ta dinga bin waɗannan mucizai tana har haɗe su, sai da ta haɗe su baki ɗaya. Suka ga yadda sanda Annabi Musa ta zama mucijiya, ba ta ƙara girma ba, ba ta ƙara ƙiba ba, yadda take haka take. Ai Annabi Musa yana ɗaga sandarsa, da ya ɗaga ya caka, kawai sai ta koma sanda. Me suka ce? Ƙalu amanna, suka ce kai, mu fa mun yi imani. Fir'auna ya ce a a a, kwa yi imani tun gabanin na ba ku izini? Da wa kuka yi imani? Ai Fir'auna ya zaci da shi suka yi imani, suka ce a'a, mu fa mun yi imani ne da ubangijin Annabi Musa da Haruna. Fir'auna ya ce to haƙiƙa zan azabtar da ku azabtarwa mafi ƙololuwa. Me Fir'auna ya musu? Sai ya datsa hannunsu na hagu, ya datsa ƙafarsu ta dama, wani ya datsa hannunsa na dama, ya datsa ƙafarsa, haka ya dinga yi musu irin wannan musulci. To haka fa annabawa suka sha fama. Kamar Annabi Salihu ɗan Kanuka, ai ya zo ya yi wa'azi, Sarki Jalijan ya ce ya ainihin Salisu, Salihu, menene wannan kake hawa kai wa'azi a kai? Ya ce dutse ne. Ya ce to in kai annabin Allah ne, ka ce gaban dutsen ya zama kai da ƙirji irin na taguwa, bayan dutsen ya zama farji irin na taguwa, kai kiran dutsen ya amsa, in ya amsa ka ce ya haifi taguwa, in ya haifi taguwa mu ga jini da mahaifa da ruwa malalala suna zuba. Idan ya haifi taguwa, taguwar tana yunƙuri nan take ta haifi ‘yarta taguwa, mu rasa gane wannan ita ce ‘ya, wannan ita ce uwa. In muka gane ‘ya muka gane uwa, kai ba annabin Allah ba ne ba. Idan ma mun ga haka, ya annabin Allah, ba za mu imani ba. Sai an ɗauko akuya, an ɗauko wannan taguwa, an haɗa su cin abinci a ƙwarya ɗaya. Idan akuyar ta ji tsoron wannan taguwar, kai ba annabin Allah ba ne ba. In mun ga hakan ma ba za mu imani ba. Ya Salihu, sai an zagaya da taguwoyin nan guda biyu cikin gari. In aka zagaya, wannan taguwar sai ta ce sunan mai gidan nan wane, ta tatsi nonon ‘yan uwarta a ba mai gidan. Gida na gaba, wannan ta ce sunan mai gidan nan wane, a tatsi nono a hannun a ɗaya taguwar a ba mai gidan. Haka za mu zagaya gari ana yi. A taƙaice dai in datse, Annabi Salihu ya yi kiran wannan dutse, dutsen ya amsa, ya ce kai, gaban dutsen zama ƙirji da kan taguwa, bayan dutsen zama farjin taguwa, nan kuma jikin dutsen gaba ɗaya dutse ne. Haka fa Annabi Salihu ya ce ya kai wannan dutse, haifi taguwa. Dutsen ya yi yunƙuri, ya yi nishi irin yadda taguwa take haihuwa, sai ga jini da mahaifa da taguwa malalalala ta haihu. Ai wannan dutse yana haifar taguwa, tana fitowa, ya ce ke ma haifi ‘yan uwarki taguwa. Ta yi yunƙuri ta tsuguna ta haifi ‘yan uwarta taguwa. Ai tana haifa aka rasa gane wannan ce uwa, wannan ce uba, wannan ce ‘ya, saboda kamar su ɗaya. Mu'ujiza kenan, kamar su ɗaya. Bayan an yi wannan, aka ɗebo abinci aka zuba a ƙwarya, aka ɗauko akuya, aka ɗauko taguwa, aka haɗa su cin abinci. Kai, saboda gwanintar Allah ma, akuyar ma tana lasar bakin taguwar, taguwar tana lasar bakin akuyar, saboda yadda da amincin junansu. Fa bayan an yi haka, suka ce to a zagaya gari, aka zagaya. Kai, a taƙaice dai Annabi Salihu ya ce to ya ku jama'a, naqatallah, wannan taguwar Allah ce fa, Ku ƙyale mata shan ruwanta, wasu uyaha, ku ƙyale mata shan ruwanta. Ya akai? Ai sai wani ana ce maƙudaru ya tara mutane, fakazzabuhu fa aqaruha, suka ƙaryata Annabi Salihu. Wannan taguwa, Ƙuddari ya ce, "Ni ne ajalinta, ni zan kashe ta." Ya samo mashi, ya ɗauko doki, ya taho a guje, yana zuwa taguwan nan ya ce, "Karɓi," ya tusa mata a nan wuyanta. Wannan mashin ya shiga, wannan taguwa ta yi tsalle, ta yi maga-maga, ta daki dutse nan, ta falla shi, ta daki bishiya nan, ta buge ta, ta dinga buge-buge. Ya aka yi? Sun kashe taguwar Allah. Shi kuma Allah ya ce, "To, taguwar tawa za ku kashe?" Ai fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawwa. Allah subhanahu wata'ala ya kisufin su, Allah ya halakar da su. Saboda me? Sun nemi a yi musu mu'jiza, an musu mu'jiza, duk abin da suke so a yi musu an musu, amma ba su yi imani ba, suka kashe ma taguwar. To wannan aka annabawan Allah suke shan fama, suke fuskantar ƙalubale a wajen kafiran da aka aika musu. Shi yasa Allah ya ce, "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan." Allah ya ce, haƙiƙa mun sanya wato aduwi ga kowane annabi da muka aika. Sai kaga annabin nan akwai wasu kafirai ko wani tataccen kafiri wanda za a fafata da shi. To ba tarihin Annabi Salihu muke ba, wannan ɗan misali ne aka ɗan ya fito. Mu dawo gwajen Annabi Jarjisu. Wannan sarki Zadanahu a gabansa ya ga an fitar da sa daga jikin kunnen ɗan maraƙi, an yi wannan, an yi wannan, an yi kaza, sai ce, "Kai, ya kai mai wannan sihiri, haƙiƙa sihirinka yana da girma. To in tambaye ka mana." Mai sihiri ya ce, "Tambayi duk abin da kake da buƙata." Ya ce, "Shin za ka iya mayan man da Jarjisu dabba?" Sai wannan mai sihiri ya ce, "Ya kai mai mulki, wace irin dabba kake so a mayan maka da Jarjisu?" Ya ce, "Aini duk kowace irin dabba ma ka mayar da shi, ni dai ya canza daga wannan siffar tasa, daga wannan halittar tasa, ya koma zuwa dabba koma wace iri ce." Sai wannan mai sihiri sai ya ce, "To a zo min da ƙwarya da ruwa a ciki." Aka zo da ruwa da ƙwarya ka'asan a cike. Wannan mai sihiri ya karɓa, ya ɗan yi siddabarinsa da ɗan wasu ɗalasumansa da wasu surkullensa, yayyayyai, sai ya tofa a cikin wannan ruwa. Bayan ya tofa, sai ya ce, "To duk yadda za a yi, ya mai mulki, a ba wa Jarjisu ya sha ruwan nan, za ka ga yadda Jarjisu zai koma a gabanka yanzu." Ai kuwa mai mulki ya zo ya ce, "Kai Jarjisu, karɓi ruwan nan ka sha." Annabi Jarjisu ya karɓi ruwa, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, alhamdulillahi. Annabi Jarjisu ya sha ruwa. Sai mai wannan sihiri sai ya ƙaraso kusa da Annabi Jarjisu, ya juya dama, ya juya hagu, gaba da baya, ya kalli Jarjisu, ya ga Annabi Jarjisu yadda yake ba yanda ya canza. Sai ce, "Kai, ya kai Jarjisu, a yanzu me kake ji a jikinka? Wani yanayi kake ji?" Sai Annabi Jarjisu ya ce, "Ni wallahi ba abin da nake ji, ni ishirwa nake ji kawai, sai kuma Ubangiji na ya shayar da ni ta dalilin ku. Ina jin ishirwa, na nemi ruwa ban samu ba, amma ta dalilin ku Allah ya shayar da ni ruwa, wannan dai kawai shi na sani." Sai wannan mai sihiri kawai sai ya juya ya ce, "To ya mai mulki, kaga wannan Jarjisin, haƙiƙa yana da wani ubangiji, wannan ubangijin nasa shi ya ƙagi sammai, ya ƙagi ƙasai. Wannan ubangijin shi yake tseratar da Jarjisu daga dukkan wani sharri da za a yi masa. Ya mai mulki, kaga wannan Jarjisin fa ba za ka iya da shi ba, ubangijinsa ya isar masa, Kuma wannan Ubangijin nasa ya fi ƙarfin kowa, shi babu wanda ya fi ƙarfinsa, ya rinjayi kowa, shi ba wanda ya rinjaye shi, shi ne a saman kowa, babu wanda yake samansa. Sai mai mulki ya ce gaskiya ne. To ana cikin wannan hali, kawai sai ga wata mace, ita kuma wannan matar a ƙasar Sham take, sai ta ji labarin Annabi Jarjisu, irin abubuwan da Sarki Zadanahu ya yi wa Annabi Jarjisu dangane da azaba da kisa, amma ba abin da ya shafi Jarjisu, ba abin da ya same shi, Ubangijinsa ya tseratar da shi. Ai kawai tana zuwa sai ta tsaya a gaban Annabi Jarjisu, ta ce, ya Jarjisu, na ji abin da yake samun ka dangane da azabu iri-iri wanda Sarki Zadanahu ya yi ma. To ya Annabi Jarjisu, ni a ƙasar Sham nake, na ji labarinka, na ce bara in zo in same ka. Ya Jarjisu, ni talaka ce, ba ni da komai, ba ni da kowa, sai dai abin da na mallaka, na mallaki ‘'yan mariƙa guda biyu, shanu kenan, ‘'yan mariƙai guda biyu. Amma ya Jarjisu, kaga waɗannan ‘'yan mariƙai sun mutu. Annabi Jarjisu ya ce, ayya! Annabi Jarjisu saboda tausayin wannan mata ya juya har sai da ya zubar da hawaye. Ta ce, ya Jarjisu, na zo ne ka roƙi Ubangijinka ya raya min su waɗannan ainihin waɗannan ‘'yan mariƙana. Annabi Jarjisu ya ce, gaskiya ne, Ubangijina mai iko ne, mai ƙudura ne a kan wato ya raya miki waɗannan ‘'yan mariƙa. Ai shi ya ƙage halitta babu ita, ya ba ta rai, kuma zai karɓi ran, kuma zai tashe shi a sanda ya so. Wannan ikon Ubangijina ne. Annabi Jarjisu ya ɗaga hannu sama, ya roƙi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mata ‘'yan mariƙanta. Bayan Annabi Jarjisu ya addu'a, Annabi Jarjisu sai ya ɗauko wata sanda, sai ya ce, to ki tafi da wannan sandar, idan kika je ki samu ainihin waɗannan ‘'yan mariƙa da suka mutu, ki dake su, ki ce su tashi da izinin Allah, waɗannan ‘'yan mariƙa za su tashi. Sai ta ce, ya Jarjisu, haƙiƙa yau kwana 7 da mutuwar waɗannan ‘'yan mariƙai, kuma kafin na koma zuwa gare su, zan ɗibi kwanakai. Don haka ya Jarjisu, idan na koma bai zama lallai na tarar da su ba, sun ratattake, sun bi ƙasa. Annabi Jarjisu ya ce, idan kika je, kika samu ko da wani ɗan kaɗan daga jikin shashin waɗannan ‘'yan mariƙai, ki daka, ki ce su tashi da izinin Allah, za su tashi. Ai wannan mata ta ce, to ya Jarjisu. Ai ta karɓi sanda, ta taho, tana zuwa sai ta tarar aiko sun ratattake, sun bi ƙasa. Sai ta ga ɗaya ɗan maraƙin ba abin da ya saura a gare shi sai kaɗan daga cikin ƙahonsa. Shi kuma ɗaya ɗan maraƙin ba abin da ya saura a gare shi sai wani ɗan geze-gezen gashin kunnen ɗan maraƙin ne. Aiko wannan dattijuwa tana zuwa sai ta ce, ya kai wannan sa, ƙum bi izinillah, ta faɗa kamar yadda Annabi Jarjisu ya bata izini, tana dukan wannan ƙahon, ai kawai saƙaƙaƙaƙaƙa, kawai sai ɗan maraƙi ya miƙe. A'a, ta samu ɗaya geze-gezar gashin kunnen, ta daka, ta ce, ƙum bi izinillah, ai shi ma saƙaƙaƙaƙa, ai kawai shi ma sai miƙe. Kai, Allah ya ƙara wa Annabi Muhammadu daraja. Ai fa waɗannan fa duk mu'ujizar da wani annabi yayi, to wallahi ɗan kaɗan ce daga mu'ujizar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ya ɗanɗana ne, ya nasa ne daga mu'ujizar manzon Allah. Shi ya sa Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce, fa ayu jami'in rusul ayu Muhammadin. Ai duk wata aya da kaga wani annabi ya zo da ita, Duk wani mu'ujiza da kaga wani annabi yayi, to yayi ne daga mu'ujizar Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan mu'ujiza ce ta Annabi Jarjisu wanda yayi. Ai kuwa wannan sa shanu suka miƙe ‘'yan maraƙai. Ai wannan al'amari na Annabi Jarjisu kawai sai ya fantsama, alƙadarinsa ya ɗaga. Sai wani ya zo daga cikin ainihin mutane ya ce, "Kai, wannan fa ba komai bane ba sai sihiri." Sai wani daga cikin manya-manyan mabiya bayan Sarki Zadanahu ya ce, "Kai jama'a, ku dakata, shi fa wannan Annabi Jarjisin an mar azaba iri kaza, an azabtar da shi, amma Ubangijinsa ya tsare shi daga wannan azabtarwa. An kashe shi, amma Ubangijinsa ya raye shi. Kuna ganin idan mai sihiri ne zai iya hana kansa mutuwa ne? Kai, ni fa ina ganin wannan al'amarin wannan Annabi Jarjisin gaskiya ne. Don haka ku sani ku shaida, ni na yi imani da Allah, na yadda da Annabi Jarjisu annabi ne, Allah ne ya aiko shi." Ya imani da Allah. Aiko nan take sai mutane ƙalu amanna, ai mu ma mun yi imani, ashhadu an la ilaha illallah, suka dinga imani. A nan take sai da mutum 40,000 suka karɓi imani, suka yadda da Allah, suka yadda da Annabi Jarjisu annabin Allah ne, mutum 40,000. To a taƙaice Annabi Jarjisu Allah fa ya fara ɗaga alƙadarinsa. Wannan Sarki Zadanahu sai ya ce waɗannan sun yi imani da Annabi Jarjisu, sun yi imani da Allah, to a tara mun su waje ɗaya. Aka tattara su, mutane ne danƙam. Aiko an Sarki Zadanahu ya sa aka hura wuta, ya dinga azabtar da su, ya dinga azabtar da su, sai da ya azabtar da su ya kashe su baki ɗaya. Mutum 40,000 sai da ya kashe su baki ɗaya. Kawai sai ya zo ya ce, "Ya Annabi Jarjisu, idan Ubangijinka gaskiya ne kuma abin da kake faɗa mana gaskiya ne, to waɗannan na kashe su, Ubangijinka ya tashe su." Sai Annabi Jarjisu ya ce, "Kai, ya Sarki Zadanahu, haƙiƙa fa waɗannan mutane wato Allah ya ƙadarta mutuwarsu a haka, kuma lokacin mutuwarsu ya yi. Kowa da ka sani yana da ranar da zai mutu, da lokacin da zai mutu, da inda zai mutu, da sanadiyar mutuwarsa. Don haka ni ba zan shiga tsakanin Allah da bayinsa ba. Allah ya karɓi ransu, kuma ni in tashe su? Ai wannan al'amari ne daga Allah. Allah ya karɓi al'amarinsa, ma'ana Allah ya karɓi rayukansu." Sai Mukuluɗisu, ai an tuna Mukuluɗisun nan wanda Annabi Jarjisu ya ce, "Ka haɗa Annabi Isa da Mukuluɗisu?" To shi wannan Mukuluɗisun ai yana daga cikin manya-manyan 'yan mabiya bayan Sarki Zadanahu. Ai kawai sai ya tashi ya ce, "Ya Annabi Jarjisu, ka ce Ubangijinka shi ne ya farar da halitta babu ita, ya ƙage ta, bayan ya ƙage ta ya busa.